Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 23. Ƙofar da Ammi ta fita ta ƙura wa ido, idanuwanta na sake kaɗawa saboda zancen ya shige ta. Sai dai faɗanta da Mahir ya kasa barin zuciyarta ta nutsu. Da daga bakinsa waɗannan kalaman suka fito, to da tabbas zuciyarta ba za ta yi wasu wasan ɗaukar su ba. Me yasa zai faɗa mata waɗannan kalaman da suka fi dalma zafi a gurin tarwatsa kunnuwanta da zuciyarta? Me yasa zai yi fushi ya iya furta mata kalaman rabuwa da ita bayan alkawarin da ya mata ba don mutuwa ba da shi da ita ba za su rabe ba? Wasu irin hawaye masu raɗaɗi suka gangaro mata, ta rintsa ido tana ƙoƙarin danne kukan da ke ƙoƙarin zuwar mata. A cikin daren ta koma sashinta tare da dogarawa, inda ta ba da gargaɗi mai ƙarfi akan ba ta son ganin kowa. Kwana biyu ta bata fito ko ƙofar fat ɗinta ba. Abincin safe da rana da na dare haka ake kwashe su, ba ta fitowa. Sai dai Ammi ta zo da kanta har bedroom ɗinta ta sa ta cin abincin dole. Duk iyayen da take jin kewa da soyayyarsa na cin zuciyarta dannewa tai, saboda har lokacin zuciyarta cike take da zafi da raɗaɗin kalamansa. Shi ma kwana biyun bai neme ta ba, hakan ya ƙara ƙuntata yanayinta. Nuratu da ta rungumi ƙaddara da hannu bibbiyu akan mahaifiyarta, ita ce dai kuma ke kula da Rumanan amintacciyar baiwarta. Duk da da farko an so a hana ta ko kusanta inda Rumanan take, sai dai Rumanan ta hana saboda ta san suna matuƙar buƙatar juna, saboda su kaɗai suke ganin junansu a matsayin jininsu, tunda Mamana sunanta matacciya. Sultan kuwa a rubuce ta aika wa Harun da takarda da a tsananta tsaro a sashensa, kowa ma yanzu ta hana shiga gurinsa. Hakan kuwa aka yi, nan take aka ba da umarni tare da ba da gargaɗi ga duk wanda ya je kar a bari ya shiga. Kwance take akan doguwar royal chair ɗin shaƙatawa wadda take ɗan ƙaramin falonta wanda yake da manyan ƙofofi guda biyar da suke ta bayan gadin ɗin shakatawar tata. A rufe idanuwanta suke, sai dai san ba bacci take ba. Iska gurin mai sanyi ke kaɗo mata ta shara-sharan labulayen wunduna da ƙofofin falon don rage wa kanta zafi da ƙuncin da take ciki. A hankali ta jiyo kukan jariri na shiga kunnenta, ta buɗe idanuwanta a hankali saboda ta san kukan Abil ne, don duk kaf masarautar babu jariri bayan shi. Tashi zaune ta cike da kewar ɗanta da tausayinsa da kuma rashin ɗan uwansa da kuma ɗumin jikin mahaifiyarsa. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar bakin windo ta tsaya tana hango cikin bedroom ɗin Suhailat, wanda ita ma iska ke ɗaga farin labulanta a hankali. Rungume take da shi a tsaye tana jijjiga shi cikin tsananin kulawa da damuwar kukan nasa. Ta ɗago sa ta duba fuskarsa cikin ƙaunarsa ta yi kisan ɗin kumatunsa tana cewa, Abil, ka yi haƙuri, Momi ba za ta sake baka magani ba, kaji? Ka yi haƙuri, kaji yarima na? Hawayen da take riƙewa su ne suka gangaro mata na tsananin soyayyar ɗanta da ƙaunarsa, sai dai kuma ba za ta iya karɓarsa ba daga wajen Suhailat. Tunda ta shigo rayuwarta ta rasa komai ta sanadinta. Ta rasa jin daɗi, kwanciyar hankali da soyayyar mijinta saboda ita. Ta rasa bebinta saboda jin mijinta ya aure ta. A yanzu ta rasa Jimal ne saboda ita, don kuwa ‘ya'yanta aka so kashewa duka, tsautsayi ya sa aka kashe mata Jimal ɗinta. Kuma gashi ta rasa mahaifarta har abada. Gashi kuma ta riƙe ɗan kishiyar da ta yi sanadin raba ta da komai da zuciya ɗaya, tana ƙaunarsa tamkar ita ce ta haife sa. Wace irin soyayya take wa Mahir? Saboda ta san tana tsananin son Abil ne saboda shi tsatsan Mahir ne. Idan Suhaila ce a matsayinta na yanzu, za ta iya kashe mahaifin Mahir? Duk waɗannan abubuwan da Suhaila ta rasa, ta dangana ba ta riƙe kowa a rai ba. Gashi tana rayuwarta gwargwadon iyawarta ba tare da ta saka damuwar duk wanda ya cuce ta ko ya tauye ta ba. Me yasa ita ta kasa hakan? Suhaila ta fi son Mahir ne? Girgiza kai ta tare da durƙusawa a gurin tana zubar da sababbin hawaye masu raɗaɗi da ciwo. Gabaki ɗaya ta rasa nutsuwarta da sukuninta. Rashinsa a tare da ita ji take tana son ta zubar da jinin duk wanda ya cutar da ita da iyayenta da 'ya'yanta, saboda kalamansa da suke ta yawo a cikin kanta suna ƙona zuciyarta. Cikin kuka ta ce, Baka san rashinka a tare da ni haɗari ba ne, wanda zan iya aikata abin da baka so? Don Allah ka dawo gare ni, Mahir. Suhailar da ta shigo falon don kawo mata Abil saboda ta hango ta lokacin da take kallon su, ta yi saurin tsayawa cak jin abin da Rumanan ta ce. Numfashinta ta ji ya ƙara gudu, ta yi saurin juyawa don ficewa tun kafin Rumanan ta ganta. Sai dai tana juyowa ta gan shi tsaye a bayanta, idanuwansa sun yi wani irin zurfi ya ƙure ta da ido. Tsawon kwanaki kenan ita ma bata sa shi a ido ba saboda ɓacin ran Rumana duk ya shafe su. Sai dai san bata damu sosai da rashin ganinsa ba, saboda ta san irin raɗaɗi da zafin da zuciyarsa ke ciki na faɗa da abin da ya fi so fiye da komai. Ta raɓa shi za ta fice ya kira sunanta a hankali ta tsaya cak. Rumanu kuwa tun shigowarsa ta ji ƙamshinsa sai dai bata juyo ba saboda wani irin bugawa da zuciyarta ke yi. Hannu ya miƙa ya dawo da Suhailat gabansa cikin murya mai bada umarni ya ce, Miƙa mata ɗanta. A rikice ta kalle sa, ita ma Rumana a firgice ta jiyo ta kalle sa. Fuska a matuƙar ɗaure ya ce, "Ki ba ta ɗanta." Wasu irin hawayen soyayyar Abil da ƙaunarsa suka gangaro wa Suhailat. Ta kalli Abil ɗin sannan ta kalli fuskan Mahir wanda babu sakewa ko kaɗan. Ta juya tana tsiya yadda hawaye ƙafafuwanta na rawa ta rufi Rumana wadda ta yi mutuwa tsaye cike da mamakinsa. Siririn kuka Suhailat ta saki tare da ɗaga hannuwanta ta miƙa Rumana Abil. Cikin rawan murya Rumana ta buɗe baki da kyar ta ce, "Na bar miki shi." Girgiza mata kai Suhailat ta yi tana wani irin kuka mai ciwo da ƙaramin sauti. A firgice ta sake cewa, "Wallahi na bar miki shi." Girgiza mata kai Suhaila ta sake yi tare da ajiye mata shi akan kujera. Ta nufi ƙofa da gudu tana toshe bakinta saboda kukan da ya ci ƙarfinta. "Dawo ki ɗauke shi." Cak ta tsaya tare da juyowa ta kalle sa da sauri. "Ki ɗauke shi, na baki shi har abada ɗanki ne." Da sauri ta dawo ta ɗauke shi ta rungume tare da dawowa gaban Mahir ɗin, shi ma ta rungume shi cikin tsananin farin ciki ta ce, "Da na ɗauka na rasa Abil har abada. Na gode." Kallon Rumana da ta zuba masa ido ya cikin kulawa ya ce, "Suhailat, idan babu so, biyayya na jawo soyayya fiye da komai. Idan akwai so, rashin biyayya na rusa ta komai ƙarfinta. Har abada Suhailat matsayinki daban yake a cikin zuciyata, ba zan taɓa daina ganin girma da ƙimarki ba." Sanyi jikinta ya masifari saboda ta gane amfani yayi da ita gurin isar da saƙo ga Rumana. Wani irin ciwo da raɗaɗi ta ji yana tasowa zuciyarta, a karo na farko da ta kasa riƙe abin da yake cikin zuciyarta. Ta saki wani irin kuka mai ciwo tare da ficewa tana dafe ƙirjinta wanda yake mata zafi sosai. Gabanta ya ƙaraso ya tsaya yana kallon cikin idanuwanta wanda yake zubar da hawayen abin da ya yi yanzu. Don ta tabbatar ita yake faɗawa magana ba wai da Suhailat ɗin yake ba. Juyawa ta ta bashi baya, zuciyarta na wani irin bugu da zafin magana da ya gama faɗa. Ko bai faɗa ba, ta san ya fi ganin girma da ƙimar Suhailat, saboda ko babu komai ita ce uwar 'ya'yansa, kuma macen da ta girmama dukkanin abin da zai zo mata da shi. Sai dai ta san ita ma ba za a ce ba ta masa biyayya ba. Rintse idanuwanta ta yi, zuciyarta na sake jiyo mata zafin abin, wai da kishiyarta ake gaya mata maganar ba ta masa biyayya. Sabon ciwon hakan ta ji, ta sake rintsa idanta da ƙarfi tare da girgiza kai. Ta juya ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin mai da kukanta. Riƙo hannunta ya daidai lokacin da ta zo za ta wuce shi, ya dawo da ita gabansa yana kallon fuskarta da take kallon tasa. Sai dai yanayinta ya nuna jin zafinsa ne a cikin ranta. Kujera ya nufa ya zaunar da ita a hankali kafin shi ma ya zauna tare da riƙo hannunta. Cikin nutsuwa da kulawa ya ce mata, "Kina tunanin wannan ita ce mafita? Kina tunanin a halin da muke ciki yanzu lokaci ne da ya kamata mu ringa samun matsala akan abin da nake buƙata kuma na baki umarni? Kina tunanin saboda na kare mahaifina nake son dakatar da ke daga abin da kike shirin aikatawa? A musulunci duk wanda ya kashe a kashe shi, amma idan kashewar za ta kawo ƙarshen kashe-kashen bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Idan hakan ba za ta samu ba, to an yarda a bar wanda ya kisan sai a yi masa wani hukuncin kwatankwacin zafin abin da ya aikata. Kina tunanin Sultan mahaifanki kaɗai ya kashe? Sultan ya ba da umarni an kashe mutanen da suka fi mahaifanki abin tausayi. Ya mai da yara ƙanana marayu babu adadi. Ya saka mata zaman takaba babu adadi. Duk kina tunanin yin kansa ne ko kuma ra'ayin kansa ne? Da na barki da tun a shekaran jiya kin zama abin da ya fi Sultan haɗari. Don kuwa da yanzu jinin mutanen da kika zubar ya fara taɓa ƙwaƙwalwarki. Kin ga abin da mu ba mu gani ba, labari kawai muke ji na asalin abin da ya faru aka samu wannan karagar. Kuma kin san duk wata masifa da ke bibiyan masarautar nan har yau an kasa samun wanda zai yi amfani da tunani da basirarsa domin ya kawo sauyi. Don kuwa tun farko kisan cin amana ce ta samar da karagar, kuma har yanzu kisa ce ake yi. Kina tunanin hakan shine mafita da kuma sauyi tare da jin kan da talakawan ke buƙata? Bayan su ne ake kashewa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba? Kina so ki yanke wa Sultan hukuncin kisa ba wai don faɗar musulunci ba, sai don ɗaukar fansar kisan iyayenki. Wanda hukuncin ki kwata-kwata bai yi ba a musulunce saboda kai tsaye fansa kike son ɗauka. Kafin Sultan, an yi kashe-kashe da dama waɗanda ma suka fi nasa. Don haka ina son ki, ba zan iya bari ki bi hanyar da suka bi ba. Ba zan iya bari rayuwarmu ta lalace ba, saboda rayuwata za ta lalace ne daga lokacin da taki ta lalace. Don haka ba zan iya bari ba. Mahaifina tuntuni na so na kuɓutar da shi daga irin wannan halakar, amma ya ƙi da ƙarfinsa na zaman mahaifina a gare ni ya nesanta ni da kansa. Don haka ba zan sake aikata wannan kuskuren ba saboda ke ɗin iko na ce. Na auri Suhaila shekara 6 zuwa 7 yanzu. A cikin shekaru 7 ɗin nan, ban taɓa faɗa Suhaila ta faɗa ba, saboda soyayyarta a gare ni mai girma ce, irin girman da yake saka ta shanye duk wani irin tauyewa da zai fito daga gare ni. Ke ce rayuwata, ke ce abin da zuciyata ta fi so fiye da komai. Sai dai gaskiyar magana shine, Suhailat ita ce nutsuwata, ita ce mace mafi girma da kima a idanuwana bayan mahaifiyata. Rintsa idanuwanta ta yi da ƙarfi, zuciyarta na tsananta bugawa, jikinta yana ɗaukar rawa, hawayenta yana tsananta. Kallon yanayinta ya cikin damuwa ya ce, "Ba zan miki ƙarya ba. Tsarin da kika fara son ɗauka sun fara ankarar da ni babban kuskuren da nake shirin aikatawa na barin Suhailat ta fita daga cikin rayuwata. Idan kika ci gaba da ƙoƙarin bin sa, to tabbas za ki rasa ni." Wani irin kuka ta fashe da shi mai ƙarfi da shiga zuciya tare da zamewa ƙasa. Ta zauna ta cusa kanta cikin ƙafafuwanta tana jin sabon nauyin cikin zuciyarta, saboda dukkanin rayuwarta ta hargitse, ta juya ta zama wani irin abu na daban. Ta yi tunanin za ta yi rayuwar aure mai daɗi, sai ga shi baki ɗaya rayuwar ta lalace tun daga lokacin da suka haihu. Masarautar ta hargitse ta koma gidan baƙin ciki saboda kowa ya rasa gane inda ya dosa. Dafa ta yi a hankali tare da furta, "I love you, Queen Ummu Rumana Bulama. Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Miƙewa ya yi a hankali ya bar ɗakin, idanuwansa na ƙara kaɗawa zuwa jajir. Sabon kuka ta saki bayan fitarsa, tana jin maraici da baƙin cikin waɗanda suka yi sanadin barowar iyayenta daga gida har suka zo nan suka haife ta. Wace irin rayuwa ta samu kanta a ciki? Tabbas tana son yankewa Sultan hukuncin kisa ne ba don ya cancanci hakan ba, sai don ɗaukar fansan kisan iyayenta da ya yi. Kwata-kwata zuciyarta ta kasa yadda ta yi masa hukunci akan dukkanin abubuwan da ya yi wa bayan Allah, kanta kawai da iyayenta take gani. Wanda idan ta yi masa kisa akan haka, sun zamo ɗaya ita da shi, ba su da wani bambanci tsakaninsu. Kuka take sosai, tana son koda nauyin da yake danna zuciyarta zai sauka, amma sai ma wani sabon kunci da ke ƙara mata nauyi. Kuka take yi sosai tare da dafe zuciyarta da ke mata tsananin raɗaɗi da ciwo. Kukan da take a yau ya fi na koyaushe saboda duk wani hope da take da shi akan zai so ta wata rana ya rusa shi. Don kuwa ta tabbatar da zuciyarsa ba ita take so ba, kuma ba za ta taɓa santa ba. Ta so ta zauna da shi har ƙarshen rayuwarta saboda ƙaunarta gare shi mai girma da tsafta ce. Sai dai kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda ta san yanzu zuciyarsa ta kai ƙololuwa gurin son wata. Amma ba ta ga laifin Rumana ba, domin tun kafin aurenta dama ta san babu soyayyarta a zuciyarsa. Sai dai ƙauna da girmamawa juna da suke yi. Ta ɗauki haka ne a zuciyarta saboda tana ganin babu wata a tare da shi, tana kuma fatan wata rana zai so ta. Sai dai yanzu da yake da wadda yake so, rayuwarsu dukansu na neman lalacewa saboda soyayyarsa. Don haka yau duk wani abu da take son tabbatarwa ta tabbatar, don kuwa har abada ba zai taɓa santa ba, tunda bai so ta saboda 'ya'yanta da kuma shekarun da suka ɗiba ba. A hankali ta tsaye da kukanta, sai dai hawayenta da suka kasa tsayawa. Cikin muryar kuka da tsananin karaya ta ce, "Ka tarwatsa dukkanin wata soyayya da ke raina, Mahir." Kallon Abil da ke kwance ta yi, tabbas tana ƙaunarsa, sai dai ba za ta rayu da shi ba, don kuwa zama a tsakanin iyayensa ya ƙare mata har abada. Hawayenta da suka kasa tsayawa ta share tare da miƙewa a hankali, ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe. A hankali ta dinga fitar da kayanta, ta haɗa na Abil tare da duk wani abinsa da ke gurinta. A cikin daren babu wanda ya bacci a cikinsu saboda babu wanda yake cikin nutsuwa. Kowannensu tunanin step ɗin da zai ɗauka don kawo sauyi a cikin rayuwarsa mai kyau yake yi. Suhaila ta gama yanke shawarar rabuwa da su ta koma ƙasarta, don ko ta ci gaba da zama a nan, zaman takurawa juna za su ci gaba da yi. Musamman yanzu da yake buƙatar lokacin da zai daidaita komai na masarautar ta hanyar matarsa. Don haka tafiyarta shine mafita ga dukkaninsu gabaki ɗaya. Tsaye yake a bakin windon falon sama na gidan Khalifa, ya ƙura waje idanunsa da ke cike da rashin bacci da damuwa. Khalifa da ke zaune yana kallonsa cikin tsananin kulawa ya ce, "Kai ne shugaba, kuma kai ne haƙƙin kawo gyara a cikin zamantakewar gidanka ya rataya a kanka. Tun farko ka so ka kawo gyara ba tare da ka hau ba, Allah bai nufa ba, saboda lokacin yanke ijabar bai yi ba. Amma yanzu lokaci ya yi saboda Allah ya baka dama da ikon kawo sauyi ta hanyar matarka da ke ƙarƙashin ikonka ta zama sarauniya. Sai dai kuma sai ka yi taka tsantsan gurin gyaran saboda zai iya kawo rashin fahimta da matsaloli ga rayuwar aurenku, musamman masu Suhailat." Juyawa ya zauna a hankali tare da rintsa idanuwansa. Damuwarsa na ninkuwa saboda sanin rayuwa ce za su yi mai sarƙaƙiya, don har abada ba zai taɓa haɗa soyayyar da yake wa Rumana da wadda yake wa Suhailat ba, saboda soyayyar Rumana a jininsa take tun haihuwarta. Yana yin iya ƙoƙarinsa gurin ganin bai tauye haƙƙin Suhailat da 'ya'yansa ba. Sai dai zuciya ba ta da shamaki akan abin da take so wani lokacin, wanda hakan ya fara jawo masa tsana daga Suhailat, abin da ba zai taɓa son hakan ta kasance ba. Dafa sa Khalifa ya cikin sanyin murya ya ce, "Musulunci ya yarda maka da ka saki matarka idan har babu santa a cikin zuciyarka, domin ka guje wa shiga haƙƙinta, kuma za ka iya duba hakan. Yanzu ba za ta iya jure abin da ta jure a lokacin da take ita kaɗai ba."
Rintsa ido yayi da ƙarfi jin wani irin zafi da ya soki zuciyarsa don Khalifa ya yi maganar rabuwarsa da Suhailat. Miƙewa yayi tare da nufar ƙofa ya fice ba tare da ya ce komai ba. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa, har ya kai ƙofa ya tsaya cak. Ya jiyo a hankali ya kalli ƙofar sashen Suhailat da ake ta fitar da akwatunanta. Ya saki numfashi a hankali cikin wani irin yanayi na damuwa saboda ya san za a yi haka. Tabbas yana ƙaunar Suhailat har cikin ransa, kuma a shirye yake da yin rayuwa da ita har mutuwarsa, saboda abin da bata gane ba shine tana da wani matsayi mai girma da kima kuma a cikin zuciyarsa wanda ko Rumana da yake so ba ta da shi. Ita zai iya rufe ido ya mata wani abin, amma ba zai iya yi wa Suhailat ba, saboda akwai kunyarta mai girma a idanuwansa. Sai dai ba zai tilasta mata ba ga duk abin da ta zaɓa a kansa, saboda ta cancanci a barta ta yi abin da take ra'ayi a yanzu. Juyawa ya yi nufi sashenta a karo na biyu duk tsawon zamansu, wanda hakan ya sake sa shi jin wata sabuwar gagarumar kunyarta. Carolina ce a falon tana ƙoƙarin fitowa da akwatunan ƙarshe waɗanda suke na Abil ne. Tana fitowa ta nufi sashen Asultana da su. Bedroom ɗinta ya shiga a lokacin da ta ɗauki handbag ɗinta da Abil za ta fito. Kallon juna suka yi da kyau, ganin ya ƙure ta da kallo ya sa ta ta sauke kanta a hankali tare da kwantar da Abil. Ta ɗago ta ƙura masa ido ganin yadda duk ya rame lokaci ɗaya yi wani irin canzawa. Sai dai kuma abin tausayin shine yana cikin wannan halin ne saboda halin da Rumana take ciki. Gangarowa hawayenta suka yi, ta sauke kai a hankali cikin sanyin murya da natsuwa ta ce, Ranar farko da na fara ganinka, a ranar na fara son ka Mahir Ibn Abdulshams Abdallah. Kai ne namiji ɗaya da zuciyata ke so, sai dai babban kuskuren da na yi shine nacewa da ne na aure ka, a tunanina za ka so ni wata rana. Sai dai ashe babban kuskure da shishigi na yi wa ƙaddarar da take jira na. Kallon cikin idanuwansa ta yi da suka yi jajir, ta saki murmushi mai ciwo sannan ta ce, Har yanzu ina son ka Mahir Abdulshams, sai dai ba zan iya ci gaba da zama da kai ba Mahir, saboda girman soyayyar da nake maka ba zan so zuciyata ta tsane ka ba. A yau ina roƙonka saboda darajar ‘ya'yana da soyayyarka, ka sauwaƙe min na samu rayuwar da ta dace da ni, don wannan rayuwar ta gidanka ba tawa ba ce, na tabbatar ta tana wani gurin tana jira na. Rintsa ido yayi a karo na farko da ya ji ruwa sun ciko idanuwansa saboda ita. Ya girgiza kansa yana son ya magana amma ya kasa. Ta riƙo hannunsa tana ƙoƙarin mai da hawayenta ta ce, Wallahi idan na ci gaba da zama dukkanmu za mu cutu, ƙarshe dukkaninmu za mu faɗa hanyoyin da ba za su amfane mu ba, saboda zan iya canzawa na zama wata daban. Canzawa ta za ta sa ka tsane ni. Tsanata da za ka yi zai sa matarka ta canza, saboda za ta dinga ganin ita ce matarsu, ni kuma za ta rinƙa min kallon mahaukaciya. Ƙarshe dukkaninmu za mu zama abin da ba ma fatan kasancewa. Na yarda aurenka shine ƙaddarata, kuma na karɓe ta da hannu bibbiyu, kuma ina fatan Allah ya sa na cinye wannan jarabawa zuwa yanzu. Saboda zuciyata ta fara gazawa, don haka na roƙi alfarma ta ƙarshe daga gare ka. Don Allah ka sawwaƙe min, ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangin. Wallahi ina cikin tsananin damuwa, zuciyata za ta iya bugawa a kowane lokaci. Don Allah Mahir ka sawwaƙe min. Girgiza kai yayi yana kallonta da idanuwansa da suka canza, da kyar ya iya furta. Suhailat, ina buƙatar ki a rayuwata. Don Allah kar. Girgiza mai kai ita ma tai, kukanta yana ƙara ƙwacewa ta ce, Wallahi ba zan iya ba Mahir. Wallahi mutuwa zan yi idan har na ci gaba da jurewa. Duk abin da ka min na yafe maka, ina fatan kai ma ka yafe min. Sai wata rana Mahir Abdulshams. Ɗaukar Abil ta rungume, wani irin ciwo mai zafi na cin zuciyarta. Ta rintsa ido hawaye masu zafi suka gangaro mata, ta saka hannu ta goge ta fice daga ɗakin. Ko da ta fita falo, Carolina da sauran masu hidimarta duk suna tsaye, kowanne idanuwansa cike da hawayen rabuwa da ita. Kallon su ta yi tare da sakin murmushin ƙarfin hali, ta fice saboda ba za ta iya cewa komai ba, ta nufi sashen Rumana. Zaune take a falonta ta yi lamo ko motsi ba ta yi, ta ƙura wa gefe ɗaya idanuwanta da suka yi jajir suka bushe. Dukkanin wani abincin karyawa an jere mata a gabanta, sai dai ko motsi ba ta yi ba bare ta kalli abincin. Gashi har rana ta fara yi. Ganin halin da take ciki yasa dukkanin masu hidimarta da masu tsaronta yau jikinsu a sanyaye yake, ko babban motsi ba a yi a sashen, ji kake tsit. Da dashashshiyar muryarta da ta sha kuka ta yi sallama ta shigo falon. Ta ganta a zaune da alama a gurin ta kwana tun jiya saboda ganin kayan da yake jikinta. A hankali ta ƙaraso gabanta ta durƙusa a hankali ta ɗora mata Abil a jikinta. Ɗago idanuwanta ta yi a wahalce ta kalle ta. Ta kalli Abil ɗin sannan ta tashi zaune daidai tare da ƙura Abil ɗin ido ta kuma kallon Suhailat. A hankali ta iya buɗe baki saboda tsananin nauyi da ciwon da kanta yake mata. Shi da kansa ya ce ya baki shi bayan ni ma na ce na bar miki shi. Na gode saboda ke ma kin yi abin da ba kowace uwa ce za ta iya yi ba, ciki kuma har da ni, saboda ba zan taɓa iya ba wa kowa ɗana ba da na haifa. Ina ƙaunar Abil, ƙauna mai tsafta saboda shi ɗin ɗan Mahir ne, kuma ina kallonsa a matsayin Jimal ɗina da na rasa.
Sai dai zamansa a hannuna ba mai yiwuwa ba ne, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Juyawa ta nufi ƙofa ta fita ba tare da ta sake cewa komai ba, saboda ba ta son bayyanar da hawayenta a gaban Rumana. Don ba ta so ta barta da jin cewa kamar ita ce silar rabuwarsu. Kasa motsi ta yi ta bi bayanta da kallo har ta fice. Ta jima tana kallon ƙofar kafin ta maido kallonta kan Abil wanda ya farka yana kallon fuskarta. Ta rintsa ido tare da rungume su tana jin wata irin sabuwar damuwa na rashin sanin abin da ya faru yanzu. Abokan hira, kuna ganin Suhailat za ta iya barin Mahir kuwa? Ko kuwa Mahir zai bar Suhailat ta bar shi? Rumana za ta bar Suhailat ta bar Mahir? Idan Suhailat ta bar su, ya rayuwa za ta kasance? Shin adalci ne ma su bar Suhailat ta bar su? Ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.